To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
A yau ne Isra'ila ta kai wani hari ta sama a wani gida a birnin Beirut da aka bayyana a matsayin na farko da ta kai a cikin birnin tun bayan barkewar faɗan da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta harbo jiragen sama marasa matuƙa 67 daga cikin 73 da Rasha ta ƙaddamar da hare-hare da su a cikin dare a wasu yankuna na ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a Nepal ya kai aƙalla 100, yayin da wasu da dama ba a gansu ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan wasu makonni da mayaƙan Boko Haram suka kai mummunan hari a garin Mafa da ke jihar Yoban, Najeriya, wasu mazauna garin da suka yi gudun hijira sun yi kira ga hukumomi da su taimaka su ɗauki matakan da suka dace domin manoma su samu sukunin ci gaba da harkokinsu.
Gwamnati ba abin da ya gagare su. Yanzu ma in sun shirya, kowa zai je ya ɗauko amfanin shi, amma in ba su shirya ba, ba talakan da bai zai iya ya je can gona.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa babban kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya sanar da gano wasu wurare da ake saka bututun mai ake kuma tace shi a wasu sassan yankin Niger Delta. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin ilimi. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Litinin Isra'ila ta kai wani hari ta sama a wani gida a birnin Beirut da aka bayyana a matsayin na farko da ta kai a cikin birnin tun bayan barkewar faɗan na kan iyaka tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah kusan shekara guda da ta wuce. Wata ƙungiyar gwagwarmaya ta Falasɗinu da ake kira Popular Front for Liberation of Palestine ta ce harin na yau Litinin ya kashe akalla mambobinta uku. Sojojin Isra'ila ba su ambaci hare-haren na sanyin safiyar yau a yankin ba, amma sun ce sun kai hare-hare ta sama a kudanci da gabashin ƙasar Lebanon kan mayaƙan Hezbollah. Wannan harin dai ya ƙara haifar da fargabar faɗaɗawar rikicin a yankin a daidai lokacin da Isra'ila ke fafatawa da mayaƙan Hamas a zirin Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce sama da mutane 1,000 ne aka kashe tare da jikkata wasu 6,000 a cikin makonnin biyun da suka gabata. Ƙididdigar ba ta haɗa da tantance adadin mayaƙan da suka mutu ba da kuma fararen hular da suka mutu. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta harbo jiragen sama marasa matuƙa 67 daga cikin 73 da Rasha ta kaddamar da hare-hare da su a cikin dare a wasu yankuna na Ukraine. Baya ga jirage marasa matuƙa, dakarun tsaron saman Isra'ila sun kuma harbo ɗaya daga cikin makami masu linzami uku na Rasha. Jami'an Dnipropetrovsk sun faɗa a yau Litinin cewa hare-haren da jiragen yaƙi marasa matuƙa da manyan bindigogi sun lalata gidaje aƙalla 10. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Litinin cewa ta lalata wasu jiragen yaƙin Ukraine guda biyu marasa matuƙa, dukkansu a yankin Belgorod da ke kan iyakar Rasha da Ukraine. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a Nepal ya kai aƙalla 100, yayin da wasu da dama ba a gansu ba. Akalla mutane 34 ne suka mutu a Kathmandu a ambaliyar ruwa ta ranar Asabar ɗin da ta gabata. Da safiyar jiya Lahadi ne 'yan sanda suka yi gargaɗin cewa ana ganin adadin waɗanda suka mutun zai ƙaru. Jami'an 'yan sanda da sojoji suna taimakawa wajen aikin ceto, yayin da aka yi amfani da kayan aiki wajen kawar da ƙasar da ta zubo daga hanyoyin.
To kafin ku ji ƙarshen labaran duniya, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Bayan wasu makonni da mayaƙan Boko Haram suka kai mummunan hari a garin Mafa da ke jihar Yobe, wasu daga cikin mutanen garin da suka yi gudun hijira zuwa babban gida shalkwatar karamar hukumar sun yi kira ga hukumomi da su taimaka su ɗauki matakan da suka dace domin ba mutanen damar komawa garinsu su ci gaba da aikin gona. Haka kuma yara da yawa a garin na Mafa sun daina zuwa makaranta saboda hare-haren mayaƙan Boko Haram. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Harin da mayaƙan Boko Haram suka kai a garin na Mafa a farkon watan Satumba ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 100, sannan mutane da dama suka gudu.
Domin neman mafaka a Babban Gida, shalkwatar ƙaramar hukumar Turmuwa. Waɗannan yara na cikin waɗanda ke gudun hijirar a daidai lokacin da ya kamata a ce suna makaranta. To sai dai ɗaya daga cikin yaran, Kawu Buba, ɗan shekaru 17, ya ce dama ba sa zuwa makaranta a garin kusan shekaru 10 kenan.
Muna zuwa da haka, ai malamai ma muka ga sun daina zuwa. Amma muka daina.
Saboda mai malaman suka daina zuwa?
A wallahi ban sani ba, na ga saboda Boko Haram ne. Ina zuwa kullum ma suna zuwa Mafa, Boko Haram ɗin a mashin. In sun zo su ce ba ruwansu da mutane, sai su tara mutane suka musu wa'azi. Wannan zuwan kuma da suka yi, mutane suna masallaci, misalin ƙarfe 4 suka zo ana sallah masallaci. Sai suka fito suka tara mutane. Kawai suka tara mutane suna cewa ba abin da za su yi mutane. In mutum ya gudu ma za su bige da mashin su kamo mutane. Sai za su gama tara mutane suka da mutane wuta, suka fara harbin mutane.
Kacalla Beki shine jagoran 'yan gudun hijirar daga Mafa a garin Babban Gida, ya ce harin 'yan Boko Haram ɗin ya tursasa su barin gonakinsu duk da cewa lokacin girbi ya kusa.
Gwamnati ba abin da ya gagare su. Yanzu ma in sun shirya, kowa zai je ya ɗauko amfanin shi. Amma in ba su shirya ba, ba talakan da zai iya ya je can gona.
Sakataren karamar hukumar Turmuwa, Zanna Umar, na buƙatar gwamnatin jihar da ta tarayya da su yi duk abin da ya dace don mai da mutanen garin domin su ci gaba da aikin nomansu.
Za mu nemi alfarma wa gwamnati a je a gina musu garurukan su inda aka samu wannan matsalan, kuma insha Allah zuwa wani lokaci kuma a mayar da wayannan wanda suke da suka yi gudun hijiran nan aje su zanna a cikin iyalinsu su gama harkokinsu na nomansu.
Kasancewar masana na ta gargaɗi kan yadda matsalar tsaro za ta ta'azzara ƙarancin abinci a Najeriya, masanin tsaro a Najeriya Dr. Kabir Adam ya ce dole sai jami'an tsaro da ma mutane sun yi nasu don ganin an dawo da zaman lafiya a yankunan.
Idan hukuma ta yi abin da ya kamata, tana iya tabbatar da cewa mutanen nan sun koma garuruwan kuma sun ci gaba da harkokinsu na yau da gobe. Shi tsari na tsaro akan yi shi kusan a mataki na uku ne. Gurguje zan ambaci mata matakan. Na farko, idan aka yi yunkuri a karɓo garin, sai a riƙe garin, sannan sai a gina garin. To inda muke da matsala a wannan yankin arewa maso gabas, har yanzu tsarin da jami'an tsaro suke bi ba su shigar da wayannan abubuwan uku ba. To lokacin ne in aka samu wato shigan jama'a cikin tafiyar, ya zan jama'a suna goyon bayan yunkurin da ita da hukumar tsaron suke yi, to shine ba za a iya koma.
Duk ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Yobe kan ko me za su yi don ganin komawar waɗannan mutane garinsu ya ci tura, domin mai magana da yawun gwamnan jihar bai amsa kiran da muka yi masa ba. Alhassan Bala, Taskar VOA, Babban Gida, Turmuwa, Yobe, Najeriya.
Madalla a gaida Alhassan Bala, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Jami'an gwamnati a jihar North Carolina sun yi alkawarin samar da ƙarin ruwa da sauran abubuwan buƙata ga mutane da ambaliyar ruwa ta ritsa da su a yau Litinin, bayan da mahaukaciyar guguwar Hurricane Helene ta yi mummunar barna a faɗin yankin kudu maso gabashin Amurka, yayin da adadin mutanen da suka mutu sanadiyar wannan bala'in ya kai kusan 100. Shugaban hukumar Baitul Malin Australia Jim Chalmers ya isa China a wata muhimmiyar ziyara don inganta dangantakar ƙasar shi da babbar abokiyar hulɗarta ta cinikayya. Ziyarar ta Mr. Chalmers wata alama ce kuma da ke nuna dangantakar bai ɗaya tsakanin ƙasashen na ƙara inganci bayan shekaru da aka yi ana shakkar juna. To sai dai har yanzu akwai takaddamar siyasa da batun yankunan ƙasar. Jim Chalmers ne shugaban hukumar Baitul Malin Australia na farko da ya je China a tsawon shekaru da dama. Ziyarar tashi ta kwanaki 2 zuwa China an yi ta ne da zummar kyautata dangantaka da babbar kawar cinikayyar ta Australia ɗin, wadda ta yi tsami sanadiyar saɓani kan cinikayya da siyasar yankin. Ya shaidawa hukumar yada labaran Australia a yau Litinin cewa hukumomin a Canberra da Beijing na iya ƙara azama don inganta cinikayya.
There couldn't have been a more important time for us to restart our strategic economic dialogue with China. The Chinese authorities announced some quite substantial steps when it comes to supporting growth in the Chinese economy.
Ya ce babu lokacin da ya fi muhimmanci kamar yanzu game da yadda za mu sake tattaunawar cinikayya mai muhimmanci da China. Hukumomin China sun yi shelar ɗaukar wasu manyan matakai don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Babban kamfanin man Najeriya na NNPC ya bayyana cewa ya gano wasu wurare a yankin Niger Delta da ake saka layukan ɗanyen mai ana kuma tace shi a bayan fage. Wasu mazauna yankin sun ce batun satar mai a yankin ba wani sabon abu ba ne, kuma akwai mutane da yawa da ke da hannu a lamarin. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Babban kamfanin mai na ƙasa dai ya tabbatar da cewar wuraren da aka gano ana satar ɗanyen mai sun hada da coci-coci da masallatai da ma wasu gidajen sarakunan gargajiya a sassa daban-daban na yankin na Niger Delta. Da haka kuma na tuntuɓi wani Musa Sa'idu da ke da masaniya kan masu satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta, ya ce.
Zai iya zama gaskiya tun da an kama mai yawa da aka sata a cikin coci, a masallatai, kuma wannan abin asan da masu sarauta, kowa yana ciki.
Ita ma wata 'yan yankin na Niger Delta da ke da masaniya akan yadda ake badakalar satar ɗanyen mai a shiyar One da ke jihar Rivers ta ce.
Everybody is involved in the illegal activities, so everybody's hand is involved.
Tana cewa ne, sunana Ankio Brace, ta ce batun satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta ba wani sabon abu ba ne, kuma satar ta ɗanyen mai kusan akwai kowa a ciki.
So there should not be any discrimination about maybe churches or mosques. NNPC said there is a large oil bunkering in the Niger Delta, taking including the churches and traditional palaces.
Sai dai kuwa sarakunan gargajiya da jami'an tsaro suna taka matuƙar rawa kan satar na ɗanyen mai, kuma ni ina maƙwabtaka ne da yankin One inda masu satar ɗanyen mai ke cin karensu ba babbaka.
But we are not actually sure if the churches and the mosques are included. But those government and those people in high places, they might be the one highly involved in those kind of activities.
Abinda ban tabbatar ba dai a yanzu shine kan rahoton babban kamfanin mai na NNPC na cewar ana satar ɗanyen mai musamman a coci-coci da masallatai.
So they should put more investigation to see if really the churches and the mosques are included or not. But we are not actually sure if the churches and the mosques are included.
Da haka kuma na ji ta bakin wani da ke hada-hadar satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta, ya ce.
Abubakar Araf Muhammad, wanda muka samu amnesty farma na Yar'adua wanda muka aje makamai. So maganan gaskiya game da maganan da NNPC suke akan ɗanyen mai, sun haɗa da masallatai da coci-coci, wannan allegation ne kawai, babu, ba su da wani takamaiman hujja wanda za su yi presenting. Mutanen da suke wannan mutane ne wanda ire-iren mu wanda sun san cewa ba su da hanyar samun na yau balle na gobe.
Wannan fafutukar da kuke yanzu kun daina ne?
Ba abun yi fa, in ka ce bari ya ta ina zan fara ne, me zan je yin abun nan ne? Ina da family, ina da ɗawainiya da sauransu, kuma ka san halin da Najeriya take ciki.
Kawo yanzu dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na ci gaba da tsokaci dangane da wannan furuci na babban kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
Tun da aka fito da matatar mai ta Dangote, aka fara tonon asiri, ake tono abubuwan da da wasu ba su sani ba, irin almundahanan da ake. Kuma har ita NNPC take cewa za ta haɓaka tono mai ya kai suna tono ganga miliyan 3. Da can me yasa ba a yin haka? Wato ba wani abu ya hana ba illa almundahana da cin hanci da rashawa wanda ya tattaro kowane jinsi na al'ummar ƙasar nan. Su kansu malaman addinin ma da su ake wannan cin hanci da rashawa, sarakuna da su ake ciki, jami'an tsaro da kuma dukkan wani wanda yake da iko da faɗa a ji a wannan ƙasa.
Lamido.